Kamar Malam Nasiru El-Rufa'i, idan ka tuna baya kafin ku samu bambancin ra'ayi a siyasa, wani irin abu ne na alheri da zaka iya ɗagawa guda ɗaya? Saboda a 'yan shekarun nan mutane suna jin kana suka suka kowane lokaci, Malam Nasiru bai yi kaza ba, Malam Nasiru lokacin sa ya kaza. Wani abu ɗaya ne zaka tuna na alheri da ya taɓa yi, ko ba ga kai ba, ga jama'an jihar Kaduna, wanda ka jinjina mishi?
Eh, babban alheri dai shine ya kawo Uba Sani ya zama gwamnan jihar Kaduna. Kaga alheri na farko kenan. Na biyu kuma, bai taɓa rushe mini gida ba. Duk adawan da muka yi da shi, kuma duk yana ɗura min zagi, ina kuma ɗura mishi zagi. So bai taɓa rushe mini gida ba. Na uku shine da mahaifiyana ta rasu, ya zo ya mini gaisuwa, amma duka duka bai wuce awa 12 ba kuma ya je zage ni a gidan rediyo, kuma na bi shi da rama. Matsayina na ɗan gwagwarmayan kare rajin ɗan adam wanda muka dinga yi shekara da shekaru, babu inda za a yi mu goyi bayan kama wani ɗan ƙasa ba tare da ya yi laifi ba, kuma a tsare shi bisa kan tursasa masa ko ƙuntata masa ko taka shi kan saboda irin ra'ayi na siyasa irin nashi. Amma kuma yana da kyau mu lura a matsayinmu na 'yan ƙasa. Akwai mutane da suka tafka sata, suka yi sace-sace kuɗin gwamnati, suka anshi cin hanci, suka zalunci talakawa lokacin wancan gwamnati. To yanzu ta ƙare musu. Ana zargin su da waƴannan almundahana da suka yi. To maimakon su tsaya su ansa wannan laifuffuka da suka yi ko su kare kansu, sai su dawo baya idan mulki ya ƙare musu su ce an ƙuntata musu ne saboda ra'ayi nasu na siyasa, ko saboda kare talakawa da suke yi, ko kuma saboda su 'yan arewa ne, ko kuma saboda ganin cewa suna sukan shugaban ƙasa. Da yawansu wayanda aka kama ba abin da ya haɗa su talaka. Lokacin suna kan mulki, banda cin mutuncin talakawa da taka su da musguna musu, ba abin da suka yi. Da yawansu lokacin suna mulki, ko ka kira su ma ba su ɗaukan waya. Da yawan suna mulki, ba abin da ya haɗa su da wani harkoki ko wani matsala da ya samu talaka. A'a, yanzu sun ɗauko talaka ne ko sun ɗauko maganan arewa saboda laifuffuka da suka yi idan ana tuhumar su a kai. Su ma lokacin suna kan mulki abin da suka yi kenan. Babu wani abu yanzu da ake yi na rashin gaskiya ko na cin mutunci wanda za ka ce ba su suka kafa wannan foundation ɗin ba. Da yawan mutane idan suna mulki sukan manta cewa mulkin zai zo ƙarshe wata rana. Sai ka ga gwamna yana mulki yana faɗin maganganu kamar zai dawwama a wannan. Sai ka ga minista yana kan kujera yana faɗin maganganu kamar zai dawwama a wannan kujera. Sai ka ga shugaban ƙasa na yin abu na gadari kamar cewa wannan mulki ba zai ƙare ba. Mulki da rayuwa na da ƙayyadajjen lokaci. Idan lokacinka ya ƙare, babu abin da zai riƙe ka ka zauna lafiya banda gaskiyanka da adalcin da kai lokacin kana mulki. Idan kana mulki ka cuci mutane, idan kana mulki ka musguna ma mutane, idan kana mulki ka taka mutane, to idan ka sauka mulki haka za ka ga abubuwan da ka ma wani kai ma an zo ana maka. Saboda haka nake jawo hankalin mutane. Sai ka ga mutum yana kan mulki ya cuci jama'a, ya taka jama'a, ya musguna ma jama'a, wai bayan ya sauka an gurfanar da shi gaban shari'a ko za a hukunta shi, sai ka ga mutane sun fito suna kare shi, suna cewa an zalunce shi ko kuma ana neman a musguna mashi kan wani abu. To babban kira da nake yi ga talakawa shine, shin idan ka sami azzalumin shugaba, sai ka tafi ɗaki kai alwala, kai nafila, ka roƙi Allah, ka ce ya rama maka wannan zalunci da aka maka, sai Allah ya saukar da wannan mutumi akan mulki, sai wannan roƙon da ka yi Allah ya ansa, sai kamar inda ya wulaƙanta sai ya fara wulaƙanta shi, sannan sai ka koma kana cewa wai wannan abu da ake masa kuma ba a mishi gaskiya ba. To idan haka ne, Mutane su daina roƙon Allah cewa ya maganin shugabanni azzalumai, saboda in lokacin da ya ɗauko zai maganin su.
To amma Sanata, kamar misali na baya-bayan nan wanda ya yi ya nuna damuwa kan wannan abin da kuke ko kuma yanzu kake karewa cewa ba a yin aikata ba daidai ba, wanda ya nuna damuwa kan wannan shine tsohon gwamnan jihar ku, Malam Nasiru El-Rufai. Ya nuna cewa wannan kame-kame da gwamnatin Tinubu take yi ba daidai ba ne ba, wajibi wato a dakatar da kame-kame ba tare da hujja ba. Shi watakila yana goyon bayan a kama duk mai laifi, amma irin wannan kame-kame da yake zargin ba hujja da gwamnati kuke yi shine bai gamsu da shi ba.
To, a duk abin da zan faɗi a kan Nasiru tsohon gwamna, za a iya cewa dama duk muna adawa da shi. To, amma duk maganar da zan faɗi yanzu, ina son duk mai saurare ko wanda ke kallon wannan program ɗin ya je ya bincike ya gani akan abin da na faɗi gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Ya fito yana maganar cewa ana kama mutane, ana rufe mutane, ana kaza da kaza. Na karanta wannan abu. To amma ina son masu saurare da masu kallon mu su ma kansu hukunci. Shi wannan ɗan talikin da yake magana ya yi mulki a Kaduna shekara 8. Shin ya yi adalci? Ya kamanta gaskiya? Ya kyautata ma talaka? Ya riƙon amana? Yana da tausayi? Ba wanda zai gaya maka wannan maganan ko an yi ko ba a yi ba da ya wuce mu 'yan cikin garin Kaduna, 'yan Kaduna, haifaffun Kaduna. Mu duk mun san abubuwan da suka faru. Ya yi maganan kame-kamen mutane, to bari in zayyana maka. Na farko, akwai shugabannin Kajuru da aka kashe musu sarki, da suka fito suka ce ba su yarda ba kuma suna son gwamnati ta ɗauki mataki. Sai da ya kama sarakunansu da malamansu gaba ɗaya ya sa su a kurkukun Kaduna sai da suka kusan shekara ɗaya. Akwai malamai na addinin Musulunci a Zaria wanda da yawansu suna koyarwa, da aka kore su a matsayinsu na malamai, suka fito suka yi alwala, suka yi sallah a birnin Zaria, suka roƙi Allah ya yi musu maganin wannan zalunci da aka musu, da aka kama su, ya sa aka kama su aka kawo su kurkukun Kaduna. Ni na fito da su daga kurkukun Kaduna. Akwai wani ɗan jarida ana ce mishi, yana yi da Leadership ne, ana ce mishi Maidat. Rubutu ya yi ya soki gwamnatin shi, ɗaukan shi ya yi ya kawo shi kurkukun Kaduna, sai da ya wata 3 a cikin wannan. Akwai Luka Binniyat na Vanguard da ya sa aka kama, sai da wannan mutumin ya kusan wata 7 rashin lafiya ya kama shi, da ƙyar muka samu muka fito da shi a birni. Akwai malami daga Sokoto yana wa'azi, aka ɗauko shi saboda ya soki Nasiru yana gwamnati, aka ɗauko shi daga Sokoto aka kawo shi nan. A lokacin nan sai Tambuwal ne ya sa baki suka yi suka fita da shi. Kama nan akwai Jacobson na wani jarida a ce mata Authentic, ya yi rubutu ya soki gwamnatin shi, ya kama shi ya rufe. Akwai John ɗan Fulani a nan Kaduna, ya yi magana a shafin sada zumunta, ya soke shi, ya kama shi ya rufe. Akwai wani Ologi gidan rediyon Najeriya Kano, sai aka kore shi, ya rubuta ya yi soke shi, ya ɗauke shi ya sa shi a kurkukun Kaduna. Wannan kaɗan kenan. Kar ka yi maganan yara da mata wanda yake baka isa ka fito ka yi magana ka soki gwamnatin shi ba, ba a ɗauke ka an sa ka a cikin kurkuku ba.
To amma a wancan lokacin
Suleiman Hunkuyi rushe mashi gida ya yi saboda yana sukan shi. Inuwa Abdulkadir, Allah ya gafarta mishi, magatakardar Sokoto, zuwa ya yi Kaduna saboda ya sulhu na mutanen APC, ya rushe mishi gida, yana nan a Yakubu Avenue. Zan iya ƙirga maka mutanen da suka fi mutum kamar guda 100, in ba din akwai lokaci zan iya gaya maka wanda ya sa aka kama su aka rufe su. Kar ka ajiye wannan a gefe. Akwai mutanen da aka kora aiki, sun tafi kotu, ina zuwa, sun tafi kotu, kotu ta ce a dawo da su aiki, ya ƙi dawowa da su. Akwai mutanen da aka hana su haƙƙinsu, suka je kotu su ce biya su, ya ƙi biya su. Akwai wanda suka je kotu aka ce a dawo da su, aka ƙi dawowa da su. Mutum ne wanda yake lokacinsa Baka isa ka fito ka soke shi ba.
To amma sanata, a misali, a duk waɗannan mutanen da ka zayyana, lokacin Malam Nasiru El-Rufai yana gwamna an kama su, an kuntata musu. Wani zai ce kamar tsarin doka ne ya yi musu haka, ba shine tunda bai da jami'an tsaro na ƙashin kansa, watakila gwamnati ce ta shigar da su ƙara kotu kuma aka wato shari'a ta yi halinta. Amma a yanzu kamar misali batun Malami, an ba da belin shi, an ba da belin shi da ƙyar kuma aka samu ya fito, ya cika sharuɗan beli, kuma yana fitowa sai ga DSS sun cafke shi.
Zan iya ƙirga maka wanda su ma an ba da belin su aka kama su a Kaduna, su ma suna nan.
Kuma Malam Nasiru El-Rufai ne wannan A matsayin shi na gwamna Yan Castelia ne kawai yake da su a lokacin masu uniform.
Kwarai da gaske. Gwamnatin shi ne mana. A'a, to shi Tinubu da yake sukansa, shi Tinubu shi ke controlling ɗin judiciary na Najeriya, kotu. Ai kamar inda kake shugaban ƙasa baka da control ɗin harkan shari'a, to haka ma shi ma gwamna yake. Mun riga mun san wannan. Yau ɗin ina gwamna, idan ka soke ni a Facebook ko a Instagram ko a Twitter ko ka je TikTok ka zage ni, zan iya kiran kwamishinan 'yan sanda sa a kama ka, a rufe ka, kuma in ce maka ma ban san maganan ba. Saboda haka wayewan kanmu ya wuce na wani zai zauna ya yi mana wasa da hankali. Duk abin da ka ga Tinubu yana yi yanzu, ko yana kama mutane yana rufe su, ko yana ƙuntata musu, Nasiru a Kaduna ya yi shi fiye da sau
To amma yanzu misali sanata, ka yarda cewa abin da Tinubu yake ba daidai ba yake, amma sai dai watakila shi Malam Nasiru ka ce abin da yayi kame kamen misali
Wanne ne ba daidai A in ma ka ce a ni ban ga wani abu da aka yi ba yanzu, ban ga wani abu da aka yi yanzu ba wanda za a ce wai an kama mutum ne saboda wai bai yi wannan laifin. Na farko,
A ga mutane a gwamnati ana zarge-zargen su haka, ana ce a kama su, akwai zarge-zarge kansu, ga su Yahaya Bello, irin waɗannan mutanen haka da zarge-zarge kansu, EFCC bata ci gaba da wannan ba kuma.
Idan aka kaga dai ni yanzu ba wanda zai gaya min labarin kurkuku saboda na shige ta, na daɗe a cikin ta. Kuma ba wanda zai min labarin sa mutum handcuff a hannu saboda na sa shi na shekara 1 a hannu. Ba wanda kuma zai min labarin kwana a police station ko kwana a gidan yarin sojoji. So saboda haka kuma ba wanda zai min labarin kotu don ban san kotunan ma da na shiga ba. A ƙararraki na kai ƙara, an kai ni ƙara.
Gwamnatin shugaba Tinubu ana zargin ta tana yin waɗannan abubuwa, alhali shi kuma wancan a lokacin watakila kamar ba shi ne ba, kamar tsarin shari'a ne.
Shi ne nake gaya maka, na ce wayewanmu ya riga ya kai ga ya wuce nan da gwamna zai sa a kama kai ce ba shi ba ne, ko kuma ya turo maka 'yan sanda a ce ba su ba ne, ko a turo maka 'yan daba su maka dukan tsiya ko su ɗauke ka a ce ba san maganan ba. Saboda haka a gwamnatinsa ba mu taɓa ganin gwamnati na kama karya a cikin jihar Kaduna ba tun daga lokacin Balarabe Musa a jamhuriya ta biyu zuwa yanzu. Mu taɓa ganin wani gwamnati wanda ta yi na kama karya da kama jama'a da musguna musu da ci musu mutunci ba kamar irin gwamnatin. Saboda haka duk abin da yake faɗi cewa ana yi a gwamnatin Tinubu kamar wasa ne akan abin da shi ya yi a lokacin.
Amma sanata, yanzu misali aje wato bambancin siyasa da ke tsakaninka da El-Rufai, ka kalli mutanen Najeriya da mutanen jihar Kaduna, za ka ce shugaba Tinubu gwamnatinsa tana tafiya, wato tana biya mutanen buƙata?
Eh to, na farko babu wani gwamnati za ka ce 100% ta ci nasara akan duk abubuwan da ta yi alkawari ta ce za ta yi ko kuma buƙatun jama'a. Amma akwai areas ɗin da za ka ga an samu nasara, akwai areas ɗin kuma aka sami akasi. A nasara
A ta Tinubu misali, ina ne ya fi rinjaye?
A nasarorin da aka samu?
Eh, nasara ce ta fi rinjaye a mulkin Tinubu ko kuwa kebura ne ta 'yan shafukan sada zumunta da suke cewa suna ji a gwamnatin nan ta ku ta
Eh, na farko idan kai magana akan tsaro, to akwai tsaro, rashin tsaro a lokacin gwamnatin Buhari, akwai rashin tsaro a lokacin gwamnatin Tinubu. Amma idan ka duba ka gani, akwai nasarori da aka samu a kan 'yan ta'adda da suke sace-sacen jama'a da kuma kashe-kashen jama'a a wannan lokaci fiye da wancan lokaci. Na biyu kuma, idan ka lura kuɗaɗen da ake tura ma gwamnoni don su yi ayyuka a jiharsu a yanzu ya ninka kashi sau huɗu zuwa biyar akan abin da aka saba ba su a lokacin gwamnatin Buhari. Na uku kuma, idan ka lura da ƙasan, akwai ɗan tsagera masu son Raba Najeriya, masu son tada husuma, a yanzu an fi maganin su akan lokacin gwamnatin Buhari. Sannan kuma idan ka lura da abubuwan da suke faruwa a Najeriya a halin yanzu, za ka ga ayyuka da ake yi na gidaje, na hanyoyi, na asibitoci da sauransu da ake yi na gwamnati, za ka ga an fi yin shi a halin yanzu fiye da lokacin da. A wannan ɓangare kuma na maganar talauci, tunda aka zare wannan kuɗin tallafin man fetur, babu wanda ke da hankali zai iya cewa halin rayuwa na talaka bai ƙara taɓarɓarewa. Don saboda mutane yanzu sun kai ga halin da ba za su iya biyan kuɗin haya ba, ba za su iya biyan kuɗin makaranta ba, ba za su iya biyan makarantar 'ya'yansu ba, kuma ba za su iya ci da kansu ba kamar inda da suke yi lokacin akwai tallafi. To cire tallafin nan ya jawo matsala ga talakawan Najeriya ta wannan ɓangare. To amma shi yasa za a iya cewa akwai ɓangaren da aka samu nasara, akwai ɓangaren da aka samu
To da wannan misali cire tallafin nan da raɗaɗin da kai kanka ka gani tattare da mutane, in aka tafi haka za ku iya cin zaɓen 2027?
Eh to, shi tallafin nan da ake bayarwa a lokacin nan da kuɗi ake ba da shi. To sai ya kai ga cewa kuɗin da ake bayarwa kamar muna ɗiban jarinmu ne da ya kamata mu yi ayyuka da shi, mu dinga biyan kuɗin tallafin man fetur da shi. To a halin gaskiya, ƙoƙari da gwamnati za ta ƙara yi a halin yanzu shine rage raɗaɗin matsalar rayuwa da ke cikin zukatan mutane a halin yanzu. Yana da kyau a haka saboda su ɗan samu lafiya. Saboda ƙoƙarin da aka yi na cire tallafin, gani ake za a samu kuɗi, an kuma samu kuɗin da za a ma kowa aiki da shi maimakon ɓangaren tallafi. Wai kuɗin ba wai cinye su aka yi ba, kamar an ɗauke shi daga wani ɓangare ne aka kai wani ɓangare. To maimakon a yi tallafi a kan abincin da ake ci da ruwan da ake sha, sai aka ce to ga kuɗi da za a muku hanyoyi, za a so muku taki, za a kuma ba ku ruwa da wuta da sauransu, ku samu ci gaba. To ganin haka, ina ganin kaman arewacin Najeriya ma a halin yanzu sun fi amfana da wannan tallafi da aka cire fiye da kudancin Najeriya, saboda mun fi su yawan jihohi, mun fi su yawan ƙananan.
Amma duk da wani amfanin, sanata, abin da mutane suke ta mamaki, wasu ma suna komawa gefe guda suna kallo, suna ma jam'iyyar ku dariya, suna cewa ya za ku kalli mutanen Najeriya ku ce musu su sake zaɓar ku, bacin gashi mutane suna ji a jikinsu. Duk wani lissafi da za ku kawo an ci gaba, nambobi da sauransu, mutum yana da yunwa a cikinsa, kuma ka ga mutum ya rame haka wanda ka san shi bai da naira, wato yana da kuɗi yanzu ba abin da zai iya kansa. Ya za ku yi da wannan a siyasance?
To ka san shi zaɓe kaman akwai a fila kashi uku. Akwai filan gwamnati, akwai filan adawa, sannan akwai talakawa. Su wa ake zawarci? Talakawa ake zawarci. Sannan su jam'iyyar gwamnati za ta fito da 'yan takarkari da 'yan majalisa na jihohi da na tarayya da na dattawa da gwamna. So sun haka 'yan adawa za su. To a ciki su talakawan yana iya yiwuwa za su iya zaɓen jam'iyyar ba don saboda Tinubu, saboda ɗan majalisar da aka samu su. So ba wai kuma kamar inda aka yi shiri yanzu nan rana ɗaya za a yi zaɓen nan. To muna ganin idan za a yi zaɓen nan rana ɗaya, idan shi shugaban ƙasa ba a zaɓe shi saboda shi ba, za a zaɓe shi saboda mutanen da suke takara a ƙarƙashin wannan jam'iyya.
A Kaduna kuna sa ran za a zaɓe shi saboda Uba Sani kenan misali?
A insha Allahu ni ba ni da shakkun cewa a Kaduna za mu ci zaɓe. Dalili ko shine idan ka dubi tarihin zaɓe a Kaduna, a Kaduna za ka iya raba ta kashi biyu kamar inda wannan kogi ya raba wannan gari.
Duk da cewa a zaɓen 2023 kun faɗi warwas? A zaɓen shugaban ƙasa.
Ina so nuna maka shine cewa abubuwa sun canza. Siyasa na iya yiwuwa yau ka faɗi zaɓe, gobe ka ci. Duk komai na iya faruwa. Zai iya zamanto yau ana son ka, gobe a son ka, ko gobe ana son ka, jibi ba a son ka. To a irin namu tsari na jihar Kaduna, a jihar Kaduna ba kaman jihar Kano ba ne ko Sokoto ko Kebbi ko Katsina. A rabin jihar mu daga arewaci mu ne Hausa Fulani Musulmi. Can kudancin jihar Kaduna kuma Kiristoci ne ƙabilu. To su can ɓangaren Kiristocin tun daga 1999 ba su taɓa zaɓen jam'iyya ba da ya wuce PDP. A Duk wani guguwa da za a yi da aka dinga guguwan Buhari, ba su taɓa zaɓen APP ba ko ANPP ko CPC ko APC, duka PDP suke zaɓa. To amma wannan karo, saboda kyautata musu da shi gwamna Uba Sani ya yi, ya musu hanyoyi, ya jawo su cika, kuma ya ɗauke su an musu tarbo da kuma riƙo na cewa su ma 'yan jiha ne. Da yawansu yanzu sun riga sun koma APC. 'Yan majalisunsu na jiha da 'yan majalisun tarayya da kuma sarakunansu da malaman addininsu, gaba ɗayansu yanzu APC. Saboda haka muna kyau cewa ƙuri'un ma da za a samu yanzu sai ya ninka na wanda aka samu wancan karon.
To bari mu koma dai siyasar jihar Kaduna gadan-gadan a kuma gurguje saboda lokaci. Malam Nasiru El Rufa'i, a farko kafin ya zama gwamna kun yi alaƙa tare da shi a siyasance, kun yi zumunci na mutunci da mutuntawa. Daga baya kuka samu matsala, ya za a yi ku sulhunta misali? Me za a yi a wayi gari Shehu Sani da Nasiru El Rufa'i suna zaune a wuri guda, ana mutunta juna, ana siyasan nan yadda aka fara a wancan lokacin, a zo a ci gaba?
To, muna da bambanci na siyasa da kuma bambanci na aƙida. Na siyasa a halin yanzu shi yana, ban sani ADC ne ma yake ko SDP ko ban ma san jam'iyyar da yake ba yanzu na. Ni kuma ina APC. To kaga a wannan mun raba hanya kenan. Na biyu kuma mu aƙidan mu na 'yan gurguzu ne, a iyayenmu PRP suka yi, kuma mu ɗalibai ne da muka na Balarabe Musa da kuma aƙidanmu na irin wannan gwagwarmaya. To shi kuma ɗan jari hujja ne. To kaga a wannan mun ɓare ɓare. So amma akwai inda muka haɗu a matsayinmu na musulmi kuma 'yan Kaduna, a ta wannan ɓangare muna nan. Kuma a matsayinka na ɗan adam bai iya yiwuwa ya ce wai ka ɗauki mutum wai maƙiyinka for life. Bambanci ne muka samu, yana can muna nan gurin. Kuma zaɓen nan da za a yi, da ikon Allah muna tabbatar da dawowar Uba Sani a matsayin shi na gwamnan jihar Kaduna a kashi na biyu, kuma da cin duk waɗansu kujeru da suke cikin Kaduna, da kuma tabbatar da cewa shi Tinubu ma ya samu ƙuri'u har na miliyan 2.5 a nan jihar Kaduna.
Ƙuri'a miliyan 2.5 kuke sa ran Tinubu zai samu a Kaduna?
Muna kyautata zaton zai samu wannan ƙuri'un ga talakawa. Ba za mu iya cewa dai za a samu wannan ba, amma muna kyautata zaton za a yi ƙoƙarin samun wannan ƙuri'u a nan jihar Kaduna.
To shi kamar Malam Nasiru El Rufa'i, idan ka tuna baya kafin ku samu bambancin ra'ayi a siyasa, wani irin abu ne na alheri da za ka iya ɗagawa guda ɗaya? Saboda a 'yan shekarun nan mutane suna jin kana suka suka kowane lokaci, Malam Nasiru bai yi kaza ba, Malam Nasiru lokacin sa ya kaza. Wani abu ɗaya ne za ka tuna na alheri da ya taɓa yi, ko ba ga kai ba, ga jama'an jihar Kaduna wanda ka jinjina mishi?
Eh, babban alheri dai shine ya kawo Uba Sani ya zama gwamnan jihar Kaduna. Kaga alheri na farko kenan. Na biyu kuma bai taɓa rushe mini gida ba. Duk adawan da muka yi da shi, kuma duk yana ɗura min zagi, ina kuma ɗura mishi zagi. So bai taɓa rushe mini gida ba. Na uku shine da mahaifiyana ta rasu, ya zo ya mana gaisuwa, amma duka duka bai wuce awa 12 ba kuma ya je zage ni a gidan rediyo, kuma na bi shi da rama. To wannan zan iya cewa abubuwan da suka faru kenan a wannan lokaci, amma babban taimako da ya ma mutanen jihar Kaduna shine ya tsaida Uba a matsayin gwamnan jihar Kaduna, wanda yake ya yi kyau, kuma jama'a na amsan wannan abu, duk da yake dai ya yi nashi ƙulle-ƙullen, amma wannan abu ya yi kyau haka.
To gashi an iya cewa yanzu ana gab ko kuma an buga makugen siyasar, an zo shekarar yaƙin neman zaɓe ta zaɓen 2027. Wace kujera Sanata Shehu Sani zai nema?
To, yanzu dai abin da ya dame ni yanzu, babban abin da ya dame ni, babban kujera shine in tabbatar mu ba da gudunmuwanmu da ƙarfinmu da kuma addu'anmu Uba Sani ya ci zaɓe, ya ƙara dawowa a matsayin shi na gwamna. Sannan kuma APC ta ƙara kafa gwamnati a cikin jihar Kaduna. Wannan shine ya dame ni, the most important thing da ya dame ni. Amma duk wani muƙami da ko zan nema, na riga na taɓa yin shi. Kaga dai ba zan nemi gwamna ba saboda yana gwamna ciki, ko ni ba zan nemi shugaban ƙasa ba.
So position da Sanata.
Za ka koma sanatan Kaduna ta
Eh to, idan mutanen Kaduna suka ga cewa je in wakilce su, insha Allah zan koma majalisar dattijai in ƙara representing nan Kaduna Central.
DW Hausa, Hausa, Hausa.